Assalamu alaikum Aisha Labiba kashi na biyu. Ki sani Ayan tun kina yarinya shine ya rainonki, ya ci kashinki ya ci fitsarinki. Sai yanzu da kika girma kika zama mace sannan zaki na wulaƙanta shi. To wallahi a hirɗinki Labiba ba zan ɗauki hakan ba sakarya. A nan muka tsayar a kashi na ɗaya, yanzu kuma za mu ɗora. Haka mami ta ƙaraci faɗanta, ban ce mata komai ba. Ni dai kawai abu ɗaya na sani shine na tsani ya Ayan kuma ba na son ganinsa, ko mutuwa zai yi ba zan taɓa aurensa ba. Washe gari da wuri na tashi don ina da latti kuma ba na so na yi latti. Fitowa na yi harabar gidanmu, zaune na gan shi cikin mota. Da alama kuma ni yake jira. Ban bi ta kansa ba. Na nufi inda Idi direba yake. Kai Idi, taso ka kai ni school kar na yi late. Idi yi zamanka, idan ba za ta zo ta shiga ba mu tafi ba to sai dai ta fasa zuwa makaranta. Ya faɗa a hasale. Sanin idan ban shiga ba sai dai na haƙura don na san halinsa. Buɗe ƙofar na yi, na zauna, bai ce min komai ba ya ja motarsa. Muna isa na sauka, ko godiya ban masa ba. Fatima na hango, da alama ita ma bata daɗe da shigowa ba. Rungume juna muka yi muna murna don Allah ya sani duk duniya ba ni da wata aminiya kamar Fatima. Yana komawa gida kai tsaye fat ɗinsa ya wuce yana dafe da ƙirjinsa. Wai shin yaushe ne Labiba za ta gane abin da nake ji a kanta? Wani babban bedroom ne mai kyau da girma, ga wasu kaya na alfarma. Royal bed ne shimfiɗe a ɗakin gaba ɗaya. Ɗakin piece ɗin Labiba ne tun daga saman bangon ɗakin har zuwa jikin bedroom ɗin. Ɗakin wata durowa ya janyo mai ɗauke da muhimman takardunsa. Buɗe ta yayi, akwati ya ciro ‘'yar ƙarama mai kyan gaske. Abin da ya bani mamaki gaba ɗaya hotunan Labiba ne a ciki har da wanda suka yi tana yarinya. Lokacin da take ji da shi komai ta ɗauko ya Ayan ɗinta. Tuna haka yasa ya fashe da kuka mai tsuma rai. Ayan jarumi ne amma akan Labiba jarumtakar duk ta gudu, yana ji kamar in ya rasa ta wani abun zai iya faruwa da shi. To fa akwai cakwakiya, shi fa Ayan yana tsananin ƙaunar Labiba. To amma fa inda matsalar take ita ba ta son sa kuma ba ta ƙaunar sa. Buɗe ido ta gansa, anya kuwa bai ɗauka wa kansa wahala ba.